الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Suratul Haqqa, wannan sura makiya ce, ana nufin a Maka aka saukar da ita. Ayoyinta 52 ko kuma da ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaqa, tabbatacciya. Mecece alqiyama? Sumiya yawmal qiyama bil haqqa, an ambace ta a cikin sunayen alƙiyama ita ma alhaqa, tabbas ce. Malhaqa, mecece tabbatacciya? Wa ma adraka malhaqa, wa ya sanar da kai tabbatacciya? Ta'aziman li sha'niha, don girmama sha'aninta, ita ce alƙiyama ya Rasulullahi. Kadzabat samudu, samudawa sun ƙaryata, wa adun, adawa ma sun ƙaryata, bil qari'a, da alƙiyama. Da yawa har wannan zamanin akwai waɗanda suna ganin cewa fa ba za a yi alƙiyama ba. Kawai in an mutu, wasu suna ganin in an mutu kamar ma daga nan wani gari ake tashi a koma wani gari. Har yanzu mutane ɗauka suke wasa. Amma dai ka san a danginka akwai wanda ya fi ka wayo kuma ya mutu, kuma har yanzu baka ji ɗuriyarsa ba. To kai ma fa tana nan tafa kanka, kuma in ta zo wallahi sai ta zo. Suna cewa idan alƙiyama ta zo kanka sai ta ci karo da rashin lafiya, aka ɗauke ka yiwu sai wajen mai magani. Duk labarin mai maganin da ake badawa, duk ƙwarewarsa, to in ya hau kanka fa bai iya aiki ba. Haka duk ƙwarewar likita in ya hau kanka a wannan lokacin, wallahi shi da kansa zai san bai iya ba. Me yasa suke ganin cewa ba za a yi tashin alkiyama ba? Saboda ba wanda ya taɓa mutuwa ya zo ya ba su labari. Amma mu mun yi imani da duk abin da annabi ya faɗa mana, ya fi ka gani da ido. Ya gaya mana halayen abin da ake cin karo da shi a kabari, ko na alkhairi ko na sharri. Tun daga nan jiki, yadda jiki yake lalacewa in an shiga kabari. Na sha maimaita irin wannan ba don komai ba, tazkiratan li ulil albab, don ya zama izina ga wanda Allah yake nufinsa da alkhairi ya bashi hankali. Wallahi wani ana sa shi a kabari awa 6 ya wuya, inda za a sake buɗe kabarin ka kama nama nan ka ja sai ya taho, saboda ya dafe a cikin kabari. Kuna ganin yanayin zafi ma da ake, yaya muke ji idan aka ce yau Ana zafi, to yaya cikin ƙasa yake? Da zarar an yi kwana ɗaya ciki sai ya hau, kwana biyu, wani kafin kwana biyu ma ya fashe. Tsutsotsi da wasu nau'o'i na halittun Allah, Allah ya creating ɗinsu su ɓuɓɓugo a gurin su ci na ci. Ƙwayar idanu ita ma ta narke ta tsiyaye, kai ka ce wato ruwan ƙwanduwa ta ƙwai, haka za ta tsiyaye. Hanci dama ɗora shi akai, ba wai ƙashi ba ne wanda yake a maƙale. Duk wanda ya yi karatu irin wannan da abin da ya shafi sciences ya san wannan maganar da ake faɗa. To shi ma idan zafi ya zafi, nan ɗin haka zai cire, nan tsakiyar kanka za ta zama, kowa ya sani, in dai ka yi irin waɗannan karatuttukan za a gani ƙwanduwar kanka nan tsakiya murfi ne a kai, ba wai a haɗe yake ba kamar ƙashi, ba haka yake ba. To shi ma zai faɗi, ƙwaƙwalwa ta tsiyaye. Wai wannan shine ɗan adam ɗin da yake cewa ba wanda ya isa. Da ni da kai fa duk sai mun shiga gurin nan, na rantse da Allah sai mun shiga. Yaushe za mu shiga Allah shi ya sani. Ƙasusuwa daidai da ƙashinka babu abin da zai shaura a kabari, sai wanda Allah ya ce, Ubangiji Allah sallallahu alaihi ya ce akwai wani ƙashi wanda yake tsakanin dubura da ainihin gabanka, wanda a kansa ake halittarka, to shine yake shaura. Amma komai shi ma kuma zai yi ƙasa cikin kabarin, zai sake yin ƙasa shi ma. Yadda wani lokacin in ka je ka buɗe kabari, wallahi ba abin da za ka gani, maiƙon ma babu, komai ya ƙare. Kamar yadda da babu komai Allah ya ƙirƙire ka ka zo, to haka za a koma. Wannan abin yakan faru da mutumin kirki, yakan faru da kuma kishiyar mutumin kirki. Dan kar wata rana wani dalili ya sa kabarin wani kaga yana zubi da wani ruwa, ka ce ayya, yanzu yana shan ɗanɗanar azaba. Akwai kuma waɗanda za a gani Allah ya kare musu jikunan nasu ma, kabarin sun shiga shekaru da yawa. Ga misalai nan ba za su kirgu ba, har a waɗannan zamanan an yi. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Shehu Jazuli. Bayan shekara 70 da wani abu, ragowar almajiransa suka ga inda ya rasu ya yi nisa da yawa, shin za su iya ɗauko shi su dawo da shi kusa don su dinga ziyararsa? Aka ba su fatawa za su iya. Shekara 70, wanda ya kai shekara 70 da rasuwa, wasu jikokin ma sun tafi. Da aka je aka buɗe kabarin, sai aka sake aka ga kabarin kamar yadda aka sa shi haka yake. To bayan haka a wannan zamanin ma ina jin ba a shekara 10 ba, wani dalili ya sa ko titi ne ko wani aiki ne gwamnati za ta yi, aka biyo ta gurin. Sama da shekara 70, wata 70 ɗin, ko kuma in ce wasu shekaru masu yawa, aka sake ɓirmawa, aka sake cire kabarin, aka sake ganin sa yadda yake. To kuma taksisin da yake janyowa Allah ya ma haka, ba kamar mutum ya makalkala manzan Allah da salati. Saboda haka ni zan yi, zan tafi, kuma za ku tafi. Wanda ya gyara can ɗinsa lokacin da muka manta da kwai, to shi kuma Allah ba zai manta da kai ba. Amma in ka daka ta wannan rayuwar, duk abin da yake janyo rigima da gaba da hassada da ƙeta da mugunta, wallahi duniya ce.
Amma duk wanda ya sake ta duhu, ya miƙa wa Allah, ya ce Allah, ya ce da Allah, sai na sayar ma da kaina, Allah zai ce zai saya. Abin da za ka ci, da za ka sha, da za ka sa sutura, ko ka ba Allah ko baka ba Allah ba, za ka samu. Idan da bin Allah ne ke janyowa a yi kuɗi, da ba kafirin da yake duniya zai yi kuɗi. Yin kuɗi da rashin yinsa baya nuna na Allah ne kai ko ba na Allah ba. Aikinka shine zai nuna ma na Allah ne kai ko ba na Allah ba. Duk wanda yake bin Allah yana kokawa da ikhlasi akan ya bi Allah, wallahi ya sani. Wanda yake yi saboda wata manufa ya sani. Idan kana tunanin kafuwa ne, to ka waiwaya kai kuma nawa mutane nawa ne suka fi ka. Idan kana kokawa karwa ne ya zo ya fi ka, to kai wa ya tsare ka har ka zo wannan gurin? Ba ɗanka ba, ba wanka ba, ba abokinka ba, ba na ƙasa da kai ba, jikanka ma sai zo ya fi ka, ya zama ka ci arziki a ƙarƙashinsa. Saboda haka mu kyakkyawar fahimta da Allah, abinda Allah yake so ya zama na mun kishi san wannan abu, sai mu zauna lafiya. Kazzaba samudu, samudawa sun ƙaryata da wannan rana, adawa ma sun ƙaryata. Fa amma samuda, samudu, amma kaga samudawa, fa uhliku bi taghiya, sai aka halaka su bi taghiya, da ainihin tsawa. Su ne ƙaumu Salih, mutanen Annabi Salihu. Tsawa aka yi musu, mala'ika Jibril ya yi musu tsawa, duka suka mutu. Sai suka wayi gari duk sun sandare.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Wa amma adun, an ce samudawa an musu tsawa sun mutu, to su kuma adawa fa, sai Allah ya ce wa amma adun, amma adawa, fa uhliku birihin sarsarin atiya. Allah ya ce mun halaka su da wata irin iska mai tafa da ƙara.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sakharaha alaihim, muka hore ta, muka turo ta da ƙahariya, sab'a layalin, wato tsawon dare 7, kaga kullun kenan. Wata irin wato iska Allah ya turo su da ita. Wa thamaniyata ayyamin, da yini kuma 8. Awwaluha min sabahi yawmil arba'a, daga safiyar ranar Laraba. Husuman, waɗannan kwanaki ba wai yau su zo iskan nan ta zo gobe ta ƙi zuwa ba, gata ta zo jibi ta ƙi zuwa ba, ba haka ba. Abinda take yi, da ta zo, tun da ta zo sai da ta yi dare dare 7, yau gobe jibi har zuwa kwana 7, yini kuma sai da ta yi kwana 8. Amma wannan abin da ta yi, da aka gaya musu cewa Allah zai turo da iska za ta halaka su, da yake ƙarfafa ne, sai suka ce sun shirya. Wai Allah ake cewa an shirya, ba iska ba ce, saboda ƙarfi da Allah ya ba su. Wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan, haka suka yi. Ka ce iskar ta zo. To ya ba su wannan fikirar da za su yi wannan tunanin? Ba Allah ba ne? Da aka kunna iskar, ta ƙyale gidajensu, ta ƙyale komai, kawukan ta dinga murɗewa, sai kit ta ɓalle kan, kit ta ɓalle kan, kit, haka duk ta yi musu.
Amma hannun kuma Allah ya ƙyale su. Da ya ga dama, da suka rirriƙe hannayen, sai ya tattara ya kunna iskar yadda za ta kwashe su kamar takardu, ta dinga wasa da su a sama. To amma sai ya ƙyale su. Shi yasa wani yaƙi da aka zo za a yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya fito da dare ya yi, sai manzan Allah ya ce a je a duba me shirinsu. Sai Allah ya kunna wata iska, wata irin iska da ta zo musu. Wannan iskar sai ga ta akwai wata tukunya da suka dora don su dafa abinci, wacce girmanta ya isu, ƙatuwa ce wacce za ta ci abubuwa da yawa. Da Ubangiji ya kunno iskar da ta yi sama da abincin da wannan ɗin ya can da ita tana wujijjiga ta. Da yake suna da tarihi, sai suka ce, kai, yaƙin nan fa ku zo mu haɗa ina mu ina mu. Kun tuna Adawa? Kada fa Ubangiji, an fahimta ko? Kawai suka haɗa ina su ina su, a daren suka hawa hanya. Allah ya ce a je a duba ina suka yi. Idan dokuna suka hau, to Madina suka shiga, sai mu san yadda za mu je mu tare su. Idan kuma raƙumi suka hau, to mun san babbar mota aka hau, tafiya za su. Haka kuma aka yi, suka gudu saboda tsoro. Duk wanda ya san labarin Adawa da Samudawa sai ya sake girmama Allah, sai ya ji ƙara jin tsoron Ubangiji. Amma ga wanda Allah ya kimsa masa zai ji tsoron. Sakharaha alaihim, aka hore ta gare su, sab'a layalin, wato darare 7, wa thamaniyata ayyamin, da ainihin yini 8. Husuman, wato mai biya juna.
فترى القوم.
Fatar alƙauma, ka ga mutane, fiha sar'a ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce su saboda gajiya wasu a'jazu nakhlin, kai ka ce asalin dabino ne, khawiya, wanda aka cizgo shi tun daga tushensa ya faɗi.
فهل ترى لهم من باقية؟
Yanzu wannan bayani da ake ma ya Rasulallah, fa hal tara lahum min baqiya, yanzu akwai shauran Adawa? Ansa ita ce babu. Yanzu akwai shauran Samudawa? Babu.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Wa ja'a fir'aunu, sai Fir'aunu ya zo, wa man qablahu, da waɗanda suke kafin shi, wal mu'tafikatu, da mu'tafikat. Mu'tafika su ne ahalu qaumi Lutin, mutanen Annabi Lut. Bil khati'a, suka zo da abin da shine ba daidai ba, wato kuskure.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Fa asau rasula rabbihim, suka saba wa manzan da ubangijinsu ya turo musu. Fa akhadhahum akhadhatan rabiya, Ubangiji ya kama su kamawa irin tasa.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Yayin da muka hakika mu yayin da suka yi shishigi, fawqa kulli shay'in min aljibali fi zamanin tufana, Allah ya kunno musu ruwa. Hamalnakum, muka ɗauke ku, fil jariya. Aljariya shine akan a cikin jirgin ruwa.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Linaj'alaha, dan mu sanya ta ita jirgin ruwa, lakum, gare ku, tazkiratan, wato wa'azi, wata iyaha uzunun wa'iya, da ainihin jan kunne, wato dan a kiyaye. Yaya muka yi da mutanen Annabi Nuhu? Muka ce da sama ta zubo da ruwa, wa ya sama'u Sama muka ce ta zubo da ruwa, ƙasa ta bulbular da shi. Da aka yi, sai muka sanya su muminan, sai muka zuba su a cikin jirgi na ruwa. To labarin ya shige. To sai muka fitar da a ci gaba da amfani da jirgi na ruwa, da na zamanin da wanda ba na zamanin ba. Da kaga jirgin ruwa, to sai ka tuna wancan da Allah ya taɓa yi da ya halakar, wataƙil wannan ya zame mana jan kunni.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Fa'iza nufikha fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafhatan wahida, nafhatun wahida, busa guda ɗaya.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa humilatil ardu, aka ɗaga ƙasa, aka yi sama da ƙarƙashin ƙasa, aka ɗebe ta aka yi sama da ita. Wal jibalu, aka ɗaga duwar watsu aka yi sama da su, fa dukkata, aka ninnike su, dakkatan wahida, niƙewa guda ɗaya.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To da kaga wannan, to fa yawma izin, a wannan yini ko a wannan rana, waqa'atil waqi'a, mai afkuwa ta afku, ita ce alkiyama.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Wanshaqqatis sama'u, sama ta tsage, Allah ya baro da ita. Sama ƙarfinta ya isu, ko menene wanda zai zo ya dake ta ba abin da zai mata wannan sama. Fahiya yawma izin, amma a ranar da Allah zai babbago ta, wahiya, sai ta zama mai rauni, ba ƙarfin.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Mala'iku kuma bisa sassanta, wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum, wato da waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji, fawqahum, sama da su, yawma idhin, a wannan yini, samaniya, aka ce su takwas ne.
يومئذ
Wasu kuma suka ce ba ƙwaya ba fa, sahu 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 takwas ne, kama ta ƙaddama, kamar yadda ta gabata.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Yawma izin, a wannan rana, tu'raduna, za a bujiro da su, lil hisabi, dan hisabi, la takhfa minkum khafiya, babu wanda zai ɓoya wa Ubangiji daga cikin ku, babu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Allah ya sa muna ciki. Fa amma man utiya, kaga amma wanda aka zo wa da littafinsa, bi yaminihi, da a damansa, aka ce ungo. Biyaminihi sai me?
فيقول.
Fa yaqulu, sai ka ji yana cewa ha umu, ha umu, yan uwa da abokan arziki, ku ugo ugo ugo, ikra'u kitabiya, ku karanta wannan littafin ku ga me wace nasara na ci.
إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ya ce ni ina kyakkyawan zato cewa wato hisabi na zai zame min mai sauƙi. Fa huwa fi ishatin, kuma shi fi ishatin yana cikin wata irin rayuwa mai daɗi, radiyatin, wacce take yardaddiya, fi jannatin, cikin wata aljanna, aliyatin, wacce take maɗaukakiya, qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwanta ita aljannar, daniya, suna kusa da ƙasa, ko da daga kwance kake zaka iya tsinka ka ci. Kulu ko kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha kuna masu wato jin daɗi da kwanciyar hankali, ba abin da yake damun ku.
Allah ya sa muna ciki.
Mala.
Wa amma man utiya kitabahu bi shimali.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Amma waɗanda suka karɓi littafinsu a hannun hagu, fa yaqulu, sai ka ji suna cewa ya laitani, ya kai tona, lam uta kitabiya, ina ma ban karɓi wannan littafin ba.
ولم أدر ما حسابيه.
Kuma ban riski hisabi ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya kai tona, ina ma tun da na mutu, na mutu kenan, ba za a ba tashe ni ba.
ما أغنى عني ماليه.
Dukiyata bata amfane ni da komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Yanzu ina mulkin nawa? Ya babu.
خذوه فغلوه.
Allah ya ce ku kama shi, fagulluhu, ku ɗaure shi.
ثم الجحيم صلوه.
Sannan ku zira shi cikin jahimu.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sannan ku sanya shi cikin sarƙoƙi wacce zira'inta, tsawonta zira'i 70 ne ita sarƙar. Kaga can Allah ya ce khuzuhu fagullu, ku kama shi. Dala an ce kai ku kama shi, ba fa cewa aka yi a riƙo ka ba haka, a za ka ji jiki. Kuma kamawar irin ta mala'iku, idan suka kama sai Allah ya ce fagulluhu, ku ɗaure shi. Ɗaurin shine wanda daga wuya ake ɗaurowa. To sai Ubangiji yake so ya gaya mana wai wace irin sarƙa ce. Fi silsilatin zar'uha, aka ce zar'uha 70 zira'an, tsawonta zira'i 70. Da Allah ko iya hannun nan nawa ka ƙirga ɗaya, biyu, har zuwa 70, da yawa ai ko? To shin da Allah ya ce 70 zira'an ɗin, nawa ake nufi, namu irin zira'in namu ko na mala'iku? Aka ce na mala'iku ake nufi. To tsawon hannun mala'ika ya yake? Ba mu sani ba ko mun taɓa ganin mala'ika, amma dai a sifar mala'ika ba mu taɓa gani ba. Zai yiwu ka taɓa mu'amala da mala'ika, amma dai ka gan shi a sifarsa ko ya zo ma ka gan shi shine ba mu taɓa yi ba. Amma zan muna haɗuwa da su a masallacin Juma'a, sallolinmu, mu'amalar mu, duk muna iya cin karo da su. To zira'i 70, yanzu a ce mutum komai girmansa, sarƙa a ce ka ɗaure shi da ita zira'i 70, ko iya wannan ɗaurin, ko ta wace irin hanya a ɗaure shi da sarƙa wacce tsawonta ya kai zira'i 70, ka tattamke shi da ita, ko ba a jefa shi a wuta ba, ko iya wannan ka bar shi, ka san aiki ya same shi. An fahimta ko? Allah ya kiyaye mu. Allah ya iya ɗaure, Allah ya iya kamu, Allah ka kiyaye mu. Wanda ya san ka ai shi ya san yadda zai ma.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
To me yasa aka yi musu haka waɗannan? Innahu kana, domin cewa sun kasance la yu'minu billahi al-azim, ba su imani da Allah ba ne.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ba sa ciyar da abinci ga mabukata, kuma ko da sun san wanda in sun ce yayi zai yi, ba zai yi ba, ba za su sa shi ba.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Babu wani mai taimakon su a nan illa hamimun, ba ce ba su da wani wato badaɗi wanda yake na jikinsu ko wani masoyi, babu wannan.
ولا طعام إلا من غسلين.
Kai abin da za su ci ba, babu wani abinci illa min gisilin, ba ce daga gisilin. Abin da ake cewa gisilin shine ruwan amai, ruwan ciwo, an gane ko, ƙazanta. To su ake tattarawa. Da ya ce yunwa yake ji, sai a ce to zo. Da ya ga wannan abin sai ya ce wallahi na ƙoshi ma, a ce wallahi sai ka ci. A tura masa, in ya ci, in ya ce ruwa aka ɗauko wannan ana bashi, sai fata cikinsa ta ciki daga ciki sai ta kwaye, kuma ba zai mutu ba. Ai mutuwa ɗaya ake yi ko? Dama wanda yake cikin wuta cewa suka yi la ya mutu fiha Wala Yahya, ba mutuwa, babu kuma kyakkyawar rayuwa. Allah ka tsare mu.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ba mai cin wannan gisili sai wanda ya zama kafirai waɗanda suke sun kauce hanya. Allah ya kiyaye mu.
فلا أقسم بما تبصرون.
Wallahi za ku gani.
وما لا تبصرون.
Abin da kuke iya gani za ku gani, da abin da ma ba ku iya gani wallahi da za ku gani.
إنه لقول رسول كريم.
Wannan fa shi alƙur'anin nan wallahi faɗi ne na manzo wanda yake karimin mai girma, wanda Allah ya turo shi.
وما هو بقول شاعر.
Ba cewa suka yi ya manzo Allah sallama waƙa yake ba? Wazariyati zarwa falhamilati wukra faljariyati yusra. Ai mawaka suna da irin wannan abun ko suna ajiye shi a harafi ɗaya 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 iri ɗaya. Za ka je na wazariyati zarwa falhamilati wukra faljariyati yusra, ka ce mawaki. Sai Allah ya ce to ga ansa nan. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, shi fa bai zamo sha'iri ba, mawaki ba.
قليلا ما تؤمنون.
Amma kaɗan ne suka yi imani da haka.
ولا بقول كاهن.
Sun ce ai boka ne. Allah ya ce wala bi qawli kahinin, manzan Allah ba boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne suke tintintini.
تنزيل من رب العالمين.
Shi wannan alƙur'ani abin saukarwa ne daga ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين.
Allah ya ce walau taqawwala, da annabi zai yiwu, ba zai yiwu ba, misali Allah yake, da zai yiwu ya faɗa abin da ba haka muka ce da shi ba, la akhazna minhu bil yamin, to da sai mu kama shi da dama, sai mu masa uquba, in ji Allah. Summa laqata'na minhu alwatin, sannan mu yanke wato alwatin, wata jijiya ce wacce take tsakanin zuciya da wuya, wacce ana rasa ta to mutum mutuwa zai.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Wannan abun da Allah ya faɗa, wannan misalin da Allah ya faɗa, abun tsoro ne. Wa ya fi so a duk duniya? Manzan Allah. Idan aka ce annabi, to babu abin da yake samansa sai dai Allah. Tsakaninsa da halitta kamar akwai ne da babu. To amma Allah ya buga misali, ya ce da zai yi annabi ya yi, ga abin da zan masa. To yaya kake tunanin kai da ni wanda ban ma san a ina muke ba ne? Sabiquna al-awwaluna, ba mu sani ba. Mutanen kirkin ne, ba mu sani ba. Yanzu duk wanda zaka tambaya anan shi mutumin kirki ne, ba wanda zai baka wannan ansar, tunda ba mu ne zamu ba da ansar cewa mutanen kirki bane ne mu ko ba mutanen kirki bane. Allah ne shi zai ba da. In yi ma stamp ya ce mutumin kirki ne, to kowa ya ce ma ba mutumin kirkin bane kai. Amma dan mutane sun ce mutumin kirki ne kai, Allah ya ce ba mutumin kirki bane, ai ba mutumin kirkin ba. Allah ya kiyaye. Fama minkum Min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku hajizina anhu da zai iya tsare ka daga wannan azabar Allah.
من أحد. وإنه لتذكرة للمتقين.
Wannan fa wa'azi ne ga masu tsoron Ubangiji, shi alqur'ani kenan. Wa innahu, ha'un ɗin nan damiri ne na da yake nunawa na shi alqur'ani. Hu ɗin nan, hu din, ha ɗin nan yana nufin alqur'ani. Wannan alqur'ani latazkiratan, wato wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Ubangiji.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Alhamdulillah. Wa inna, haƙiƙa mu da na'alamu, Ubangiji ya ce wallahi mun san anna minkum, wane ne a cikin ku, ku mutane, mukazzibin, masu ƙaryatawa da alƙur'ani, wa musaddiqin, wasu wane ne ko masu gasgatawa.
Allah ka sa muna daga cikin masu gazgatawa. Wa innahu, hakika shi alqur'ani, la hasaratun alal kafirin, lalle kafirai ba karamar hasara za su yi ba. Idza ra'aw thawabal musaddiqin, idan suka ga ladan da za a bawa masu gasgata alqur'ani, wa iqabil kafirin, da ainihin uquba da ake wa waɗanda suke kafirai. Wa innahu, hakika shi alqur'ani, la haqqun, lallai la haqqul yaqin, lallai tabbas alqur'ani gaskiya ne, ay al yaqinul haqq, wato yaqini ne na gaskiya. Huwa hadha alqur'an, wannan alqur'ani. Wallahi babu wani littafi da Allah ya lakace wa kowa hanci irin alqur'ani. Aka ce su zo da shi in za su iya, suka kasa. Ya ce a zo da wata sura ko mai kankantarsa, suka kasa. Ya ce aya uku ma, wannan dokar har yanzu tana nan, kuma wallahi ba za a iya ba. Qul la in ijtama'tu al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an.
لا يأتي.
Ba a iya ba, ce ba zai yiwu ba. Fasabbih, ka tsarkake ubangijinsa ka, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al'azim, mai girma. Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana dan alfarmar annabi. Waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata, Allah ya sa mun shiga. Waɗanda ake zaɓin su a sa su cikin bayi na ƙwarai a wannan watan, Allah ya sa mun shiga cikin su dan alfarmar annabi. Wata gashi nan daɗa tafiya yake, tafiya taɗa kuma alkhairinsa ƙaruwa yake daɗa yi. Saboda haka ai iyayi wajen ibada da neman gafarar Ubangiji, ai iyayi, kowa ya tabbatar ya yi abin da kowa ya tabbatar ya yi abin da zai zama wannan sababi ne kyakkyawar raja'i za a iya samun. Ta hudun, Allah muna roƙonka. Wani malami je ake ta ake ce da ni, wani malami ya ce wani za ka roƙi Allah, kar ka ce Allah ya baka rufa, Allah ka rufa ma